Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 3. Wani irin kuka fitar rai take yi, idanunta a rufe kyan ba ta ma iya buɗe su. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, sai dai ɗan hankalinsu gaba ɗaya a tashe yake na ganin yanayin Rufaida. Hajiya Jasmine ta bi ta rasa wa za ta fara tarba a cikinsu, dukansu hawaye ne masu rauni yake sauka daga idanunsu. Kukan zuci sosai Umma Hadiza take yi, dan da cikin 'ya'yanta sun fi shaƙuwa da samun fahimtar juna da Rufaida. Sai dai wani ciwon tabbas bai da maganin da ya wuce addu'a, hakan ya sa ta rufe idanunta tsam cikin masifa ta ce, Rufaida, ashe ke ma mutuncin nawa zaki zubar? Me na faɗa miki jiya da safe? Ban ce da ki yi haƙuri ba Rufaida. In kin yi masa biyayya mutuwa za ki yi? Wato Rufaida kin gwammaci ki ga na faɗi na mutu ko a gidan nan, sannan za ki haƙura ko? Da shegen taurin kan nan naki. To ki kiyaye ni naji, kin ji? Ki kiyaye min taurin kan nan naki. Aure kuma ba za a fasa yin shi da ke ba. Sanin kanki ne, ko da a birnin sun kika tafi, kika dawo sai an miki auren nan. Ki dai duba dai tun daga kan babbar dadar Murja har ita wacce kike bi Suwan ɗin da ake shirin kai ta yau, ba a yi auren fashi a gidan nan ba, ki sani akan ki kuma ba za a fasa ba. Wani sabon kukan Rufaida ta barke da shi durƙushe a ƙasa a gaban su ganin yadda Hajiya Jasmine ta rurruƙo mahaifiyar tata da ke a zuciya take yi mata faɗan irin wannan abin da take yi. Ji take yi kamar ranta da zuciyarta duka za su bar jikinta, tsabar raɗaɗin azabar ƙuncin da take ciki da kuma tarwatsewar burikanta na rayuwarta cikin shirin lokaci guda. Duk da dama ta taso cikin ganin yayyinta duka suna ma mahaifinsu biyayya wa auren dolen da yake musu, amma ita a ranta ji take sam ba za ta taɓa iyawa ba, saboda ni ita da ko sakandare ma bai bari ta kammala ba. Ina ma a ce ya malam ya ɗan ƙyale maganar auren nan har sai ta yi SS3 ɗinta tukunna, tunda da SS2 take a yanzu, saura shekara ɗaya. Sai dai yayin da ta ga ya sa ran shi da dukkan imanin shi akan zancen auren nan, da wuya ne ya fuskanci damuwarta har ma ya saurara wa Umma ya kuma batta. Ita dai ta san an ce wajen karɓar auren yayarta Suwan ya nema mata miji, kuma da alamun baya so su kubce masa ne, shi yasa yake so a yi auren nan da wuri, don cewa aka yi suna da kuɗi sosai daga ƙasar waje ma suka taho. Kukan fitar rai Rufaida take yi cikin tsananin yadda za ta yi asarar rayuwarta, tun Umma Hadiza tana mata faɗa har ta gaji, ta biye wa Hajiya Jasmine suka dawo suna rarrashinta. Amma hakan firtaki ta amshi batun auren nan, a ranta cewa take yi ba za ta taɓa iyawa ba. Daga bisani da Umma ta ga abin ba sauƙi ne, kawai ta yi waje ta bar su. Tana ficewa Rufaida ta durƙusa a ƙasa gaban Hajiya Jasmine da idanunta da suka yi lulu ta ce, Ammi Jasmine, da Allah dan Annabi ki kira Kawu Zaidu ya sa min baki, wallahi zan yi duka abin da aka ce in yi, muddin ya malam zai ƙyale ni na yi karatu na. Ammi ƙiris ya rage in kammala secondary school, amma ba na son aurar da ni, dan Allah ki taimaka min Ammi. Sosai take kuka ko inanta sanda sai da ya sauya kamanni saboda tsabar kukan da take yi, kuma ta kaɗu tana cikin tashin hankali. Kasa cewa komai Hajiya Jasmine ta yi, don ita kanta ta san waye ya malam ɗin. Uwarsa ma da ta tsuguna ta haife shi ba ta fiye lankwasa shi ba, bari ita da take a matsayin matar ƙanin shi. Jikinta a sanye ta ɗago idanunta da suka yi sanyi a natse take kallon yanayin Rufaidar, don sosai tausayin yarinyar ya shige ta sabida tana burge ta sosai. A kaf cikin yaran ya malam ita ce kawai ta gwada boran cewa don ta karɓa ma kanta ‘yanci na ƙoƙarin cimma burukan rayuwarta masu kyau, amma yayyinta kam hannu bibbiyu suke Suke biye masa a kan lamarinsa na yi masa auren dole da yake yi. Yatsun hannunta ta kama ta jawo ta har saman gadon. Ajiye ta tai kusa da ita, ta rungume ta a jikinta sosai, babu abin da Rufaida take yi sai hawaye da kuka mai taɓa zuciya. Da har cikin ƙasar ranta ta san abin da ke shirin afkuwa da ita. Haƙuri da nasiha Hajiya Yasmin ta riƙa bata, amma ina, kamar da tunzura ta take yi. Da ƙyar ta lallabe ta ta yi awwala da niyyar hakan in ta yi sallah raka'a biyu zuciyarta za ta yi sanyi. Shigar ta bayi ke da wuya sai ga sallamar ummarta, wacce ta kasa ɗago idanunta sama ta kalle su bare ta zauna a ɗakin. Daga ganin yanayin fuskar tata kasan dauriya kawai take yi. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Hajiya, sai ki fito, masu ɗaukar sawan ɗin sun yi himma." Ina ita Rufaidar, ko ita ce a bayi? Ɗan miƙewa Hajiya ta yi tana daɗa gyara zaman mayafinta ta ce, "Eh, Rufaida tana cikin bayi. Ni na ce mata ta yi alwala ta yi ɗan nafila. Na ga tun ɗazu ko kan kawai take yi." Kada kai kawai umman tai, bata ce da ita uffan ba, suka yi tsayuwar jiran fitowarta. Nan a tare, dan shiru ne ya gifta tsakaninsu. Dukansu bakinsu ɗauke da magana, an rasa wanda zai fara cewa da ɗan uwansa komai. Ko ya ake ciki da tsayuwar maganar ranar auren Rufaidar oho? Hajiya Jasmine ta shiga raya maganganun a ranta. Ita dai ta san tun shekaran jiya Hajiya Mama take ta mitar cewa ya malam ya ƙi jinta akan maganar auren Rufaida. Shi kuma ɗan uwansa Zaidu ya ce ba zai taɓa saka bakinsa akan maganar ba. Hajiya ta yi ta yi akan ko da ya barta ta kammala secondary school nan da watanni, amma sam ya ƙi, ya ce ya riga ya ba da ita. Akan wannan maganar ta auren Rufaida gaba ɗaya sai da kansu ya ɗaure, kowa tausayinta yake yi. Sabida duk sauran 'yan uwanta ba haka aka yi da su ba, don kowace sai da ya barta ta yi kandi sannan ya aurar da ita. Ko me yasa ya canza tsarinsa akan Rufaidar oho? Muryar Umma ne ya katse ma Hajiya Jasmine nazarinta. Kallon ƙofar bayin ta yi tana cewa, "Rufaida, ki sauri ki fito mana dan Allah." Sai kuma ta ɗan yi shiru. Can ta ce, "To mahaifinki ne ya aiko in fito da ki, aiko sallama kwayi da ‘yar uwar taki ko?" Hajiya Jasmine na jin su bata motsa ba. Bayan minti 3 sai ga Rufaidar ta fito, sauke kanta ƙasa tai, ganin kallo ɗaya suka bibita da shi. Umma ta ce, "Hajiya, mu je ko?" Ta ce, "Okay, bismillah." Sannan ta riƙo hannun Rufaidar suka yi waje. Umma ta saka kai wajen yi musu jagora har sashen ya malam, inda yake cike makil da sauran 'yan uwanta mata da kakarsu Hajiya Mama da babbar yar Hajiya Jasmine ɗin, wato Barista Farisa Zaid Matazu. Gaba ɗaya hankalin Rufaida baya jikinta, asali ma bata san a wani yanayi take ciki ba. Tafiya take yi a zauce tare da Hajiya Jasmine, tamkar ana jin raƙumi da akala, dan ba ta ma jin sautin komai face na zuciyarta da yake bugun shirin tarwatsewa don kanshi. Tun daga bakin ƙofar ɗakinsa za ka so jiyo sautin nasihohi da kalamai na zaman aure da ke ta tashi a ciki. Hawaye ne masu tsananin zafi suka ƙara ciko mata a idanunta. Jin muryar ya malam a yayin da yake ba da fatawarsa har suka shigo suka zauna, bai ma kalle su ba, ya ce, "Aure babban ni'ima ce wacce take kange mutum daga afkawa sharrin shaiɗan. Aure yakan ƙara wa mace da namiji kima a cikin sauran jama'a. Allah yakan sanya wa aure da aka yi domin sa yardarsa da albarkarsa a cikinsa. Irin albarkar da ma'abotansa za su ji daɗin rayuwar aurensu ba tare da dawwammamen ɓacin rai ba. Ni na sauke haƙƙin hakan a kanku domin ina nema muku wannan kima da darajar, na nema muku mazaje da kaina wanda za su ji kaina kuma su ji kanku. Yau ga mahaifiyata nan, ita shaida ce a duniya da lahira. Na nema wa duka ‘ya'yana mazaje na gari ba tare da taimakon kowa ba. To wallahi na rantse muku da Allah da ya halicce ni, na rantse da kabarin babana. Duk wacce ta yi asarar aurenta duniya da lahira ban yafe mata ba. Ke Murja, ke Rukayya." A take ‘yarsa ta farko da ta biyu suka kalle shi, jikinsa a matuƙar sanyaye. Wani irin bushin fuskar sai ya ce, "Na ji wasu ƙananan maganganun banza da wofi na tasowa daga wajen ku, wai ba kwa jin daɗin zama da mazajen ku ko?
To wallahi in kuka biye ma uwayenku suka zuga ku aka sake ku, wallahi kuka fito daga gidan aurenku, to fa sai dai ku koma zama a ƙarƙashin su can, su ciyar da ku su shayar da ku. Dan daga ranar da aka sake ku, to aka sake ku, ku sa a ranku babu ni babu ku, kuma ni ban tsine muku ba, amma ku sani har abada na haramce ku da taka kafafunku a ƙofar gidana. Sabida haka duk wacce ta kashe aurenta sai ta san inda dare ya mata, amma ba a gidana ba. Ya juyo a fusace ya kalli Jaduwa, Suhan da Rufaida ya ce, fatan magana ta ya shiga kunnen kowace a cikinku. A tare suka amsa shi da e, suna masu gyaɗa kansu cikin gaggawa. Ya ce, Allah ne kawai zai sanya albarka a cikin rayuwarku idan ya ga manufarku na zaman aure, sai ma ya sanya muku ziga a ɗaya ba. Yana kaiwa nan ya ce, to ai sai ku tashi ku kai ita Suhan ɗin yanzu. Ba mu su Adda Murja da Adda Rukayya da Adda Jaduwa suka miƙe cikin shirinsu. A nan kuma Hajiya Mama ta miƙe da ƙyar cikin sauri ta yi fafur a hanya ta ce, san ba za su wuce ba. A rikice ta ce, kai Bukar. Da sauri ya share ta ya yi gaba kamar ma bai ji ta ba. Amma ba ta fasa ba. Na ce ka dakata min ko? Sai ya ja dai ya tsaya daga can gefe ba tare da ya ma juyo ya kalle ta ba. Kamar ya zaka ce a kai ta gidan miji, mu ba mu yi namu maganar ba. Kai waye da zaka wani ce a kai ta? Akan mu ba mu da abin da za mu ce kenan akan yarinyar? Wani irin ɗaukar fuskar sai ya tamo da kamar ma ba zai amsa ba, sai ya juyo ya haura mata da wa'azi yana cewa ba a jinkirta aure da mutuwa, da haka kawai a kai su gidan mijinta, duk wanda zai mata nasiha sai ya bi ta canye mata. Hajiya ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, amma ko a jikinsa bai ma san ana yi ba. In ta faɗa shi ma sai ya faɗa. Dama can ba can ɗabi'arsa ne girman kai, ya fi so in yi nasiha kar wani ma ya ce zai yi. Har yaushe aka yi ilimin addinin? Har yaushe aka yi ilimin addinin da za a nuna mishi? Shi ko kunyar idan 'ya'yan cikinsa ma baya ji, bari sauran nuna yake kamar ba su da haƙƙin yin magana bayan nashi. Yana ji Hajiya tana ta sa mai ihu tana cewa baya saka adalci a al'amuransa, sai dai shi ganin rakin ta yake a matsayin shirme irin na tsofaffi da tsatsufe-tsatsufe irin na mata. Gaba ɗaya sai da suka tada hankalin kowa a ɗakin, sai da ta tada hankalin kowa a ɗakin. Da kuma waje mutane makil ana jiran fitowa amarya. Miƙewar da Rufaida ta za ta fice ne ya jawo hankalinsa kanta da alamar shirin fita take yi, da ke surutunsu ya soma haura mata kai. Wani irin ciwo kanta ya soma ya mata. Ba za ta iya zama cikin wannan hayaniyar ba. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta jikin ummanta kamar wanda za ta rabe ta gefenta ta wuce. Wani wufiya malam ya yi cakumo ta kamar zai fige ta. Shin ina za ki je? Idanunta a take suka firfito a mugun tsoraci, ta ɗago kanta sama za ta amsa mishi, bai ma jira ba ji kake tas ya ɗauke ta da wani makahon mari akan fuskarta, sai da ta sabule daga hannun shi ta kife ƙasa a gigice. Duka waɗanda suka taso za su zo kanta a tsawace ya ƙara cikin dakatar da su, cikin tsawa da faɗa ya ce, sha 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 kawai, ala wajen naka ya lalace. Ke wai har ni za ki nemi ki kunyata? Babu yarinyar da na ce zan mata aure ta gudu tun safe ba a ganta ba. Wai don ba ta son aure, to ki ji da kyau, na riga da na amshi sadakin Alhaji Batura a kanki, gobe Asabar ƙarfe 9, ɗaurin auren kuma da safe. Hannu ya turmusa a cikin aljihunsa ya fito da wasu makudan kuɗi ya watso su kan fuskarta. Ya bi ya kwashe ya mai da su aljihunsa. A lokacin mutuwa ne kawai ya ƙi zuwa na Rufaida, amma ta kai ƙololuwa wajen zaucewa da baƙin ciki duka da ya tarar mata. In kin ga dama sai ki kashe kanki kafin goben aurenki kamar yadda an yi an gama, ko da mutuwa za ki yi. Bi izinin sai an ɗaura auren nan da gawarki domin in nuna miki cewa ni ne mai nasara a kanki, ni ne gaba da ke, saboda ni ne ubanki, ba ke kika haife ni ba. Ni ne mai iko da rayuwarki. Har ke kin isa in ce zan miki aure ki bijire min? To ga sakamakon silar taurin kan naki nan, na fasa jiran zagayowar sati. Gobe gobe za ki bar min gidana. Makarantar ma na hana, na kuma haramta duk wata hidimar biki domin ki. Daga an ɗaura aurenki gobe za ki bi mijinki. Duk wanda ya ɗaga ƙafarsa wai zai kai ki gidan miji, Allah ya isa.
Allah ya rufa min asiri, babu wata 'yar iskar yarinya da za ta tona min. Wani irin birgima a ƙasar Rufaida take yi tana kuka, sai da ta yi fayo tana roƙonsa gafara, amma ina baya ma jinta, dan ɗabi'arsa ne ya haura can sama yana bunƙasa, musamman idan ana ba shi haƙuri. A nan ya haɗa da sauran burin fushinsa ya boranci, ya kore musu masu fidda amaryar waje, yana cewa Rufaida ta yi ma 'yan uwanta duka kallon ƙarshe, dan daga yau ba za ta ƙara ganin su ba. Kuka kawai Rufaida take yi kanta akan ƙafar kakarsu da ke matse ƙwalla, ita ma tana ta kwararo bambami duka a banza. Umma kuwa ban tunda ta kife kanta a ƙasa tana hawaye ba ta ƙara ɗagowa ba, don ji take kamar ƙirjinta zai fashe ya yi aman wuta tsabar raɗaɗi. Hajiya Jasmine da 'yarta Farisa su suka jagoranci da yayarta Farisa su suka jagoranci Murja, Rukayya da Jaduwa suka yi waje da amarya Suhan. A cikin yaran kam babu wanda zuciyarta baya cike da jimami tuna mummunan kalaman mahaifin nasu a kansu. Sauƙin abin ma ɗaya da yake su suna yi masa biyayya. Asali ma duka ganin laifin Rufaida suke yi da ta zo da wannan sabon salo na nema wa kanta 'yancin yin karatu, wanda a ganin su hakan bata ma kai bata ma kai lokaci ne da neman ƙara wa kai takaici, don tun ba yau ba kowa ya san halin mahaifinsu ya malam da rikakken ra'ayinsa na babu mai saka shi bare kuma ya hana shi. Yamma ta rufa sosai, don haka ‘yan kai amarya suna fitowa aka ɗau Immar kai ta gidan mijinta da ke can ta bayan babban airport ɗin gari. Alhaji Umar Okene babban ɗan kasuwa ne kuma yana da kuɗi sosai, don haka shi aka ba wa Suhan ɗin a matsayin mijin aure. Sai dai shi asalinsa Inyamuri ne ta uwa da uba. Cikakken haihuwar Abia State ne, girman cikin garin Kano. Shi ya sa ma a fuska da ɗabi'arsa ba za ka yi saurin cewa shi Inyamuri ba ne da ke a cikin Hausawar ya taso tun yana da shekara 4 na haihuwa. Waɗanda suka san asalinsa sun ce neman kuɗi ne ya fara tarkato su, shi da iyayensa suka zo garin Kano suka yada zango a bayan gari. An dai san Inyamuri ne, kun san dai Inyamuri da shegen son kuɗi, don haka sun yi sana'o'i kala-kala, sun yi wannan sun yi wannan, sai dai da lokaci ya ƙara ja Alhaji Umar ya girma iyayensa suka rasu, sana'ar da ya dawo ba a santa ba, ba a ƙara gane masa ba kuma. Kan maƙwabta da abokan harka babu wanda ya isa ya ce ya san takamaimai sana'ar Alhaji Umar Okene. Sai dai kawai sun san yana da ƙaramin kamfani wanda ba su fi cikin cokali ba. Amma ga shi kullum sai haɓaka yake yi, arziki gobe sai ya ci uban na yau. Haka na jibi ma sai ya fi na jiyan. Haka dai yake ta bunƙasa rana zuwa rana babu ƙaƙƙautawa. Tun da ya je ƙasar waje ya dawo, ya zo ya siyi wani mahaukacin gidan bene mai hawa 8. Mutane suka fara saka mai ƙahon zuƙa. Wannan mutumin fa gaba ɗaya ya zama abin kallo, don kowa so yake ya san kalar sana'ar da yake yi, wanda ba a gani sai dai a gan shi da miliyoyin kuɗi yana facaka yadda ransa yake so. Hakan ya sa ya rinƙa shiga kwamacala kala-kala da 'yan unguwarsu, wasu akan gaskiyarsu ne, wasu kuma akan hassada ne da mugun nufi irin na ɗan adam, musamman in ya ga ɗan uwansa ya samu arzikin da ya zarce nashi a bugu ɗaya. Amma kuma duk da haka dai ba wanda ya kere shi dukiya. Allah bai taɓa ba wa kowa sa'a akan Alhaji Okene ba, don sautari akan yi surkulle har kotu an jajje da shi, amma ba a cin galaba a kan shi. Duk wani zato da mummunan baƙi babu wanda ba a yi akan dukiyarsa ɗin nan ba. Wasu sun ce kuɗin jini ne, dama can tsafi ne, wasu kuma sun ce mugun ɓarawo ne. A haka an shafa aƙalla shekara 6 ana ta magana ana ta wannan rigingimin, daga baya har aka gaji aka ƙyale shi da dukiyarsa, yana kuma yadda yake so bai fasa ba. A tsarinsa duk macen da ya gani ta masa kyau to sai ya aure ta, sannan baya auren mummunan mace. Shi asalin zankwaɗeɗiya mai diri da kyawun fuska yake tayawa, shi yasa Yakan murƙushe naira da 'yan mata ya kuma narka kuɗaɗe da kayan alatu ma iyayenta har sai ya cimma burinsa na auro ta. Duk da dama ba wani sabon zance ba ne, yawanci matan da yake aura ba su wuce watanni 2, 3 zuwa a gidansa suke ficewa. But hakan baya hana zalamammun 'yan mata zaurawa da kwaɗayayyun iyaye su ba shi haɗin kai wajen ƙara wani auren. Shi kansa yau ba zai iya tantance matan da ya aura ba ya saka. Bayan matsalarsa na cewa ba a san silar arzikinsa ba, matsalar ita ce zaman gidansa shine duk wacce aka kawo ta a matsayin mata to tabbas sai ya dawo da ita baiwa ta gaske. Amma a haka mutane ba su taɓa yadda ba da wannan maganar ba. Sabida ko an yi auren baya daina kashewa iyayen matansa kuɗi da yi musu alheri da siyan bakinsu gaba ɗaya duk wani kayan alatu na duniya da kuma girmama su. Cikin 100 bai fi kaso 2 ba ne kawai za su yadda cewa a cikin gidansa shi mugun gaske ne sosai, a wanda sai wanda ya gani da idonsa, don ba ƙaramin azaba da baƙar ƙunci yake cusa ma matansa ba. Cikin haka ne har Allah ya haɗa shi da Suwan, 'yar gidan Malam Bukar, wanda aka fi sani da ya Malam, wanda bugu ɗaya ya sami shiga wajensa da ke dama tsohon ɗabi'ar ya Malam ɗin ne aurar da 'ya'yansa domin samun kuɗi da abin duniya. Kwata-kwata da haɗuwarsu da shirin auren bai fi wata 2 ba, zunzurutun kuɗi da abinci Alhaji Oke ne ya rinƙa bawa ya Malam kyautarsu, har ma ya cimma burinsa na samun 'yarsa Suwan. To a wajen karɓar auren ne da ya zo wani abokinsa mai suna Alhaji Bature ɗan Amerika, a nan shi ma ya ga Rufaida ya ce don Allah a ba shi ma ya aura. Ya Malam kuma da ya ga kuɗi idanunsa sun rufe gaba ɗaya bai iya ce musu a'a ba. Yana sane da cewa alkawari ya ma mahaifiyarsa na cewa zai bai 'ya'yansa mata kaf su gama ko da makarantar sakandare ne, amma jin an ce Alhaji Bature zai iya kubce musu ya koma ƙasar waje ya sa ya turje ya bijire ya ce sam sai an yi auren Rufaida da gaggawa. Shi Alhaji Bature babu wanda ya san asalinsa sai babban abokinsa Alhaji Oke ne, ko yanayin arzikinsu ma iri ɗaya ne, wanda babu wanda ya san daga meye ɓoyayyen sirrinsu. Shi ma an ce yana da mata biyu kuma duka 'yan Najeriya ne, sabida shi a can Amerika yake da zama, shi kan ma babu wanda ya taɓa sanin gidan shi. Lokaci-lokaci yake business meeting ɗinsu yake kawo shi wajen Alhaji Oke ne. Kuɗi sosai Alhaji Bature narka wajen ƙwato yardar ya Malam cikin gaggawa akan aurensa da Rufaida. Ya ce nan da kwana 3 yake so ya tafi Amerika can gidansa, don haka zai fi kyau a yi biki ya wuce da sabuwar matarsa Rufaida. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.